San ita fa rayuwa yanzu da ka ganta, taimakon mutum abu ne mai wahala. Ko da yake dai, duma dai in bar wannan magana tukunna. Abu ɗaya ne yasa zan saurare ka yanzu da ta kawo ka ta ce a taimake ka. Saboda na ga yanayinka kamar kana da surar musulmi.
Gaskiya ne, a garinmu ma ya sai ne malamin islamiyya ne.
Ba sai ka min bayani ba. Kuma kada ka ɗauka taimaka ma ɗin da zan yi komai za a dinga yi maka. A'a. Kai ma ka tashi ka dinga nema. Kaga abin da ba a taimake ka da shi ba, kai wanda kake samu ya ka taimaka kanka. Ko?
Gaskiya ne.
Eh. Yanzu tukunna ma dai daga ina malam?
Daga nan ƙauyen Katsalle.
To shikenan. Ka san me nake son da kai? Ga wani benci can gurin. Jira na a can.
Da Allah ya ƙara arziki.
Je ka ne
Dan bagitan da na ganka na kamu da sanka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
Dan Allah dan Annabi, abin da nake so da ke. Kin san kowace ƙwarya da akwai abokin birninta. Ni taimakon da kuka yi min, Allah ya saka da alkhairi, amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
To yanzu me kake nufi? Bari ka ji na gaya maka. Wallahi, tallahi, ko da ha maza ha mata. Insha Allahu da izinin Ubangiji sai na mai maka gurbin da ka rasa.
Na yarda da kai, na baka amana ta duka.
Ke?
Zo kai mini tattausan lafazi maka.
Tunanin me yake yi ne?
Kai ɗan baƙi ni baƙa kaga zaman mu ba zai iya ɗore ba.
Na ce ba? Yaya, ina ganin kawai idan ba matsala ya kamata mu maye masa gurbin da ya rasa.
Zan so in ganka da safe before in karya kumallo.
Ki me?
Maye masa.
Gaskiya ne. Ban taɓa sanin rayuwarki ma baki da tunani. Oke, ki maye masa gurbin da ya rasa saboda yanzu kin kawo shi, watakila kun haɗa wani abu ya zo ya lashe miki zuciya ko? Ko? In baki bar gun nan ba, in ban sheme ki ba shege nake.
Dan bagitan da na ganka na kamu da sanka a ruhina. Zan so in ganka da safe before in karya kumallo na.
To, anya ma mutumin nan kuwa